رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ina farin cikin sake saduwa da mu a karo na biyu a yau wannan yini na 26 ga watan 5, shekara ta 1997. Ina ba da hanzari ga 'yan uwa bisa ga jinkirin halarta. Wannan ya faru ne saboda unguwa da na je, kuma sai ya kasance jerin gwanan motoci ya ɗan tsare mu a hanya, ba mu samu zuwa a kan kari ba. Shigowa ta ke da wuya, sai wata takarda ta zo hannuna wadda ta taimaka min ƙwarai da gaske. Mai takardar ya yi wasiti cewa a bani hannu da hannu. Ina budawa sai na ga abin da takardar ta kunsa. Mai takardar ya ce yana son yan har zai yiwu a yi bayani a kan Shi'a, saboda da dama daga cikin matasa suna ruɗuwa da propaganda na 'yan Shi'a, saboda haka yake ganin dacewar yin magana a kai. To abin da yasa na ce takardar ta taimake ni, har ya zuwa lokacin da na zauna akan kujerar nan ban san abin da zan yi magana a kansa ba, saboda kwakwalwata ba ta samu hutu na waɗansu mintuna da zan samu tunanin tantance abin da ya kamata in yi mana magana a kai ba. To da wannan takardar ta zo sai ya kasance ta bani hasken wato abin da mutane suke da buƙata a kai. Magana akan Shi'a magana ce mai faɗin gaske, to sai dai kuma za mu iya taƙaice ta idan mun so, gwargwadon yadda za mu iya wato fahimtar ina aka sa gaba ko menene shi'anci. Don haka a gurguje na karɓa aron biro a wurin wani ɗan uwa da ke kusa da ni, na jera gabar magana kamar haka. Farko, menene ma'anan Shi'a? Na biyu, tarihin kafuwar shi'anci da kuma sababban da suka tsuguna suka haifar da shi'ancin. Na uku, manya-manyan aƙidu da Shi'a suke da su. Na huɗu, shi'anci a zamanin yau, shin akwai bambanci tsakanin shi'ar jiya da kuma shi'ar yau? Na biyar, abubuwan da 'yan Shi'a suke ruɗan mutane da su, akwai manya-manyan al'amurra kamar haka. Farko, da'awar kare mutuncin Ahlul Baiti. Na biyu, da'awar jihadi da dawo da daular musulunci. Na biyu kenan. Na uku, da'awar haɗin kan al'ummar musulmi don al'umma ta fita daga cikin matsaloli na rarrabuwa. Na huɗu, shirya zanga-zanga a waɗansu lokuta domin cimma waɗansu manufofi na siyasa. Daga nan gurin sai gabar magana ta shida, wadda ita ce da ita za a rufe ta zama khatima, wanda ta ƙunshi ababai guda uku: al'ilmun nafi' abu na farko kenan, abu na biyu kuma al'amalu salih, sannan kuma abu na uku ittihadu sufu. Wannan shine abin da na rubuta mana yanzu a gurguje, kuma za mu bi shi ɗaiɗai. Abin da kawai za mu yi, ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, muna kama ƙafa da siffofinka masu girma, ka ba mu ikon yin magana akan kowace ɗaya daga cikin gaɓoɓin maganan nan da na zana mana ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa ga ƙarshen su. Kalmar Shi'a kalma ce da ta gudana a cikin harshen Larabci kuma ta gudana a cikin Alƙur'ani mai girma.
Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim iz ja'a rabbahu biqalbin salim iz qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Allah ya ce summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma lanahnu a'lamu billazina hum aula biha siliya. Lafazin shi'a abin da yake nufi wani taro na jama'a da suke da wata manufa ɗaya, wannan manufa ta addini ce ko manufa ce ta siyasa. Akan yi amfani da lafazin shi'a ya kasance ana nufin magoya baya. Idan na ce shi'atu Ali, ina nufin magoya bayan Aliyu. Idan na ce shi'atu Zaid, ina nufin masu marawa Zaidu baya. Da haka lafazin shi'a yana nufin goyon baya, ko yana nufin taimako, ko yana nufin ƙungiya. Akwai lokacin da yake nufin ƙungiya. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wa kanu shi'a, lafazin shi'a jam'i ne na kalmar shi'a, wato mufrad ɗinta kenan. Don haka idan an ce shi'a a larabce, ko ka ce wato ainihin magoya bayan wane, ko ka ce mataimaka wane, ko ka ce ‘yan tawagar wane, ko ka ce taron waɗansu gungu na jama'a da suke da manufa iri ɗaya, wannan manufa ko dai ta siyasa ko ta aƙida. Don haka lafazin shi'a baƙo ne a musulunce, in dai muka ce da sunan wata ƙungiya ta addini ne, za mu iya cewa baƙo ne a cikin addinin musulunci. Lafazin shi'a ya fara amfani ne bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Annabi ya bar duniya, saɓani ya faru a tsakanin sahabbai dangane da shugabanci, wane ne ya kamata ya jagoranci gwamnatin musulunci. Almuhajirun, sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suna ganin a cikinsu ne ya kamata a samu shugaba. Yayin da al'ansar, sahabban da suke mazauna Madina, suna da tunanin a cikinsu ne ya kamata a samu shugaba. A nan aka rinka yin kikikaka wajen cewa waye ya kamata ya zama shugaban musulmi. Waɗansu suka ce a sanya Umar ɗan Khattab, waɗansu suka ce a sanya Abu Ubaida, shine Amir ibn al-Jarrah, wanda wannan mutane guda biyu duk suna cikin mutanen Makka. Waɗansu kuma suka ce a sanya Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin mutanen Madina. Haka sahabbai suka yi ta kai kawo, kalmar su bata haɗu ba kan mutum ɗaya, sai daga ƙarshe suka yi tarayya wajen cewa wanda ya kamata ya zama shugaba shine Abubakar Siddiq. Sun kafa hujja da dalilai daban-daban wajen cancantar Abubakar ya zama shugaba. Farko dai akwai hadisin Annabi da yake cewa al'a'immatu min Quraish. In dai za a zaɓi shugaba ko sarki wanda zai jagoranci duniyar musulunci gaba ɗaya ta masa mubaya'a, to lallai ne ya fito daga cikin Qurayshawa, wanda Abubakar Siddiq yana cikin Qurayshawa. Na biyu suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da yake cikin cutar ajali, akwai lokacin da aka yi kiran sallah a masallaci, ana jiran ya fito ya zo ya yi limancin sallah, bai samu daman fitowa ba saboda cuta ta yi tsanani tattare da shi. Da ya kasa fitowa sai ya ce ku sanya Abubakar ya zama shugaba a gare ku, ya yi muku sallah. Sai sahabbai suka ce sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadoji. Tunda Annabi ya yardar mana da Abubakar ya zama shugaba a cikin abin da ya shafi ibada, to lalle kam wannan dalili ne kan cancantar Abubakar ya zama shugaba kan harkokin siyasar duniya. Don haka wannan dalili na biyu da ke nuna cancantar Abubakar kenan. Na uku, hadisin Jubair ibn Mut'im yana cikin Sahihul Bukhari. Wata mace ce ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da waɗansu koke-koke da matsaloli da suka shafe ta. Annabi ya ansa kiranta, Ya yi ƙoƙarin share mata hawaye kan waɗansu matsaloli, ya kuma ya ce mata nan gaba idan wani al'amura sake tasowa kin sake dawowa. Sai wannan mata ta ce idan na zo ban same ka ba wurin wazani? Tana nufin idan na zo Allah ya karɓi rayuwarka ina zan je? Sai annabi ce idza ma wajadtini fa'ati Ababakrin, idan har biki same ni ba to ki je wurin Abubakar Siddiq. Wannan hadisi kamar wani haske yake bayarwa kan cewa Abubakar zai zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalili na gaba wanda duk malamai ke kafa hujja da shi kan cancantan Abubakar, hadisin Annabi da yake ta iktadu bil lazaini min ba'di Ababakar wa Umara, ku yi koyi da mutane biyu da za su zo bayana a matsayin shugabanni, su ne Abubakar da Umar. Sai ya fara ambatan Abubakar kafin ya kawo sunan Umar ɗan Khattab. Dalili na gaba, a da a farkon al'amari lokacin da Annabi ya gina masallacinsa, ya kasance masallacin na maƙwabtaka da gidajen da dama cikin sahabbai. Za ka samu kamar nan ga masallaci, ɓangaren hagun ɗin masallaci gidajen mutane ne, ɓangaren damansa nan ma akwai gidaje. To duk wanda katangar gidansa ta haɗu da masallaci sai ya yi ƙofa ta musamman wadda da ya ja kiran sallah kawai sai ya buɗe daga cikin gidansa ya shigo masallaci, ba sai ya biyo ta ƙofar gida ba. Haka sahabbai duk suka yi yawa masallacin Annabi. Sai wata rana Annabi ya fito ya ce suddu kulla khawkatin fil masjidi illa khawkata Abi Bakr. Yace duk ƙofar da ta shigo masallaci daga gidaje ku toshe ta, sai ƙofar Abubakar ku ƙyale masa kayansa. Sai malamai suka ce fiqhun da ke ƙarƙashin wannan hadisi shine Annabi na ba da izina kamar Abubakar zai zama halifa nan gaba, ta yadda yan Annabi baya nan Abubakar ne shugaba, tunda ko shugaba ne zai buƙaci shigowa masallaci don karɓan baki, zai buƙaci shigowa masallaci don yi wa mutane limanci, don huɗuba, don waɗansu matsaloli. Don haka shi a ƙyale masa ƙofarsa, kar a toshe masa, ba sai ya zagayo ta ƙofar gida ba. Wannan hadisi shi ma yana nan cikin Bukhari. Dalilai dai masu yawan gaske waɗanda za a iya kafa hujja da su kan cancantan Abubakar ya zama shugaba bayan Annabi ya bar duniya. To amma duk da haka a cikin sahabbai akwai waɗanda suke ganin wanda ya fi kamata ya zama shugaba shine Aliyu bin Abi Talib. Tunaninsu suna ganin cewa Aliyu bin Abi Talib Annabi ya rene shi a hannunsa tun yana yaro ƙarami har ya girma. Sannan kuma Annabi ya aura masa ‘yarsa Fatima tana ƙarƙashin aurensa, kenan yana cikin ahlul baiti, gashi kuma bakwarai shi, gashi jinin gidan annabta, don da mahaifinsa da mahaifin Annabi wa da ƙani suke da juna. To don saboda haka waɗansu suna ganin shi ya fi cancanta ya zama shugaba. Wannan tunani ne da ra'ayi da fahimta irin tasu. Amma masu irin wannan ra'ayi a cikin sahabbai ba su wuce yatsun hannu ba. Duk da haka da aka sanya Abubakar ya zama shugaba, sun goyi bayan Abubakar, sun yi masa mubaya'a. Amma suna da tunanin da a ce Aliyu ne zai zama shugaba, to da za su fi son haka, duk da ba sa ƙin Abubakar ɗin. To, daga nan gurin sai ya zanto cewa mutumin da yake da ra'ayin shugabancin Aliyu sama da cancantar Abubakar ko Umar, sai ake kiransu Shi'atu Ali, wato masu goyon bayan Aliyu bin Abi Talib. Daga wannan lokaci ne lafazin Shi'a ya fara yawo a cikin al'ummar musulmai. Amma duk da haka a wannan lokaci kaga ana amfani da kalmar Shi'a dangane da wani gungu na mutane da suke da wani ra'ayi dangane da abin da ya shafi shugabanci, bai zama aƙida ko wani addini mai zaune da gindinsa ba a wannan lokaci. Haka abu ya rinka tafiya. Abubakar ya kammala shugabancin sai bar duniya. Umar ya gama baya. Da aka zo aka yi wa Umar mubaya'a, shi ma ya shugabancin sai bar duniya. Daga nan aka zo kan Usman dan Affan. Lokacin da aka zo kan Usman dan Affan, ya gamu da matsaloli da dama na waɗanda suke da sha'awar su ga cewa sun hamɓarar da gwamnatinsa, wanda daga ƙarshe Har aka zagaye gidansa aka hana shi fitowa sallan jami'i. To a wannan lokaci ya gamu da suka daga waɗansu daga cikin sababbin shiga musulunci wanda ba sa cikin sahabbai. Suna tuhumar Usman ɗan Affan da cewa yana nuna son kai wajen bayar da mukamai a cikin gwamnatinsa, baya sanya kowa sai dangin gidansu, da sauran matsalolin da suka haifar da har aka zo aka kashe Usman wato ɗan Affan. Daga nan wurin Ali bin Abi Talib ya karɓi shugabanci. To a wancan lokaci na Abubakar da Umar, lokacin da suke shugabanci, wannan ra'ayi na cewa Ali ya fi cancanta ya zama shugaba, kamar yadda na faɗa muku, akwai shi a bakin waɗansu daidai ko cikin sahabbai ko tabi'ai, amma ba su mayar da shi aƙida ko addini ba. Sai lokacin halifancin Umar ɗan Khattab, wanda a lokacinsa ne aka karya daular Farisawa. Idan aka ce ƙasar Farisa kuwa, shine inda ƙasar Iran take a yau, har ma da wani ɓangare na Iraki. Ana kiran wajen Farisa. Addininsu a wannan lokaci shine bautar wuta. A lokacin Umar aka lallasa su, aka karya su, da yawansu sun shiga musulunci da kyakkyawan niyya, sun kuma kyautata addini, sun yi hidima ga addinin musulunci. Amma waɗansu daga cikinsu kuma da dama sun shiga musulunci da baka, amma zukatansu suna nan da addininsu na maguzanci, na majusanci. Irin wanda suka shiga musulunci da baki ɗin nan ba da zuci ba, sai suka rinka tunanin yaya za su yi su karya musulunci a cikin ruwan sanyi, tunda dai sun ɗauki takobi sun kasa cin nasara a kansa, ta hanyar haifar da rigima, ta hanyar raba kan musulmi, ta hanyar haifar da saɓani a tsakanin al'umma. Sai ga akwai wancan burbushin aƙida ko tunani na cewa wanda ya cancanta ya zama shugaba bayan Abubakar, bayan annabi ya bar duniya shine wa? Aliyu. Akwai irin wannan tunanin a waɗansu daga cikin musulmai. To sai su wannan masu wannan ra'ayi na haɗa kan wargaza kan musulmai, sai suka riƙe wannan ra'ayi, suka ƙara faɗaɗa shi, suka yi masa sharhi, suka mayar da shi addini ko aƙida mai zaman kanta, cewa lalle wanda ya cancanta ya zama shugaba bayan annabi ya bar duniya shine Aliyu, don saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Kuma tun da shi ne ya fi cancanta ya zama shugaba, duk wanda ya zama shugaba ba shi ba, to ƙwace ya yi wa Aliyu, to duk wanda ya yi ƙwace kuma ya zama azzalimi, to duk waɗanda suka goyi bayansa sun goyi bayan zalunci. Suka fada da wannan tunani, suka rinka yaɗa shi. Daga wannan lokaci ne shi'a ta zanto aƙida. To daga wannan lokaci waɗannan mutane suka faɗaɗa wannan aƙida ta goyon bayan Aliyu bin Abi Talib da cewa shi ne ya fi cancanta zama shugaba bayan annabi, kuma duk wanda ya shugabanci ba shi ba ƙwace ya masa ko zalunci ya ko murɗiya ya masa. Wannan manufarsu na kawo wannan aƙida don su samu wata hanya da za su raba kan al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su wargaza kan musulunci, su yaƙe shi ba yaƙa ta takobi ba, ba yaƙa ta kwari da baka ba, tunda sun kasa a fagen fama. Wannan shine asalin inda kalmar ko aƙidar Shi'a ta tashi ta zama wata aƙida mai zaman kanta ta addini. To daga wannan lokaci duk tunaninsu shine yaya za su yi wannan aƙida su ƙara haɓaka ta, su yi ta kawo mata waɗansu al'amurra da suka shafe ta wanda ya yi nesa da musulunci, don duk wanda ya shiga wannan aƙidar ya zanto an nesantar da shi daga addini. Dole sun san idan ana magana a shari'a ana bukatan dalili cikin Qur'ani ko hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To don haka sai suka rinka kirkiran hadisai na ƙarya waɗanda suke nuna falalar Ali bin Abi Talib.
Tabbas akwai hadisai cikin Bukhari da Muslim ingantattu waɗanda suke nuna falalan Ali bin Abi Talib, amma su sai suka rinka kawo hadisan ƙarya wanda suke nuna shugabancin Aliyu annabi ya yi wasici a kan shi kafin ya bar duniya, cewa ko da ya bar duniya wanda ya cancanta ya zama shugaba shine Aliyu. Suka riƙa kawo irin wannan hadisai har su ƙara da cewa to tunda annabi ya ce kaza kafin ya bar duniya, amma da ya tafi aka murɗe wannan wasici nashi aka baiwa waɗansu shugabanci, to wannan zalunci aka yi. Musamman wanda ya riƙe wannan tuta shine Abdullahi ibn Saba, wanda asalinsa ba Yahude ne, ya goyi bayan mutanen Farisa akan wannan al'amari, suka mayar da shi ta zanto wata aƙida mai zaman kanta. To wannan shine tarihin wato ainihin inda shi an ci ya samo asali. Amma idan ka ce sabubba ko dalilai da suka haifar da shi'anci, wato kaga akwai dalilai daban-daban. Dalilin farko, dalili na siyasa, cewa wa ya fi kamata ya zama shugaba, wanda wannan dalilin har akwai waɗansu cikin sahabbai ko tabi'ai da suke da wannan dalili, cewa suna ganin Aliyu ne ya kamata ya zama shugaba, duk da cewa ba sa munanawa Abubakar ko Umar ko Usman. Dalili na biyu, dalili na yunkurin karya addinin musulunci, wanda wannan shine dalilin da ya sa Abdullahi bin Saba ya kafa wannan shi'anci da kuma kawo waɗansu hadisai na ƙarya wanda za su goyi bayansa, da ko mutanen Farisawa da suke ganin cewa daular su ana jin ɗuriyarta tun kafin bayyanan musulunci, dan mai musulunci zai zo ya karya ta, tunda har musulunci ya karya daular su, to su ma za su bi kowace irin hanya su ga cewa sun lalata addinin musulunci, ko ta hanyar yaƙi ne na ruwan sanyi ba yaƙi na ɗaukan takobi ba. Waɗannan su ne sabubba da manufofin da suka haifar da shi'anci. Amma mafiya akwai aƙidu da dama daga cikin aƙidun da shi'anci suke, shi'a take da su. Kuma idan aka ce shi'a wata babbar tasha ce wanda akwai kashi-kashi, suna da wato kaso-kaso a cikinsu su kansu shi'a ɗin. Akwai Ismailiyya, wato sannan ga kuma a shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a. Galibi ba za mu ɓata lokaci wajen ambatan sauran kasusuwa na shi'a ba, za mu fi mayar da hankali ne kan kaso ɗaya wanda shine mafi girma daga cikin kasusuwan shi'a a duniyar yau, kuma wanda wannan kason shine yake da tasiri ba wai a samarin Najeriya masu son addini kaɗai ba, har a samari da dama daga cikin yankuna na ƙasashen al'ummar musulmi. Wannan kaso shine na wato shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a. Daga cikin aƙidun wannan ɓangare na shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a, farko ana kiransu al'imamiyya saboda su suna ganin shugabanci rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Wato dole ne al'ummar musulmi a samu shugaba ko halifa wanda aka yi masa mubaya'a, idan ko ba haka ba to addinin ma babu shi. Daga cikin masu shi'anci akwai wanda suke ganin ba za a yi jihadi ba sai in akwai shugaba. Idan musulmai suna zaune a hargitse irin yadda ake yau, to suna ganin jihadi ya faɗi akan al'umma. Akwai ma waɗanda suke ganin ita kanta sallar juma'a ba a yin ta illa wara imamin ma'asum, sai akwai shugaba wanda wannan shugaban dole ya zama ma'asumi. Idan babu shugaba wanda aka yi mubaya'a, to sallar juma'a ta faɗi akan al'umma. Khomeini ne kawai ya zo da sabon tunani a cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya, wato The Government of Islam, wanda ya kawo sabuwar nazariya wadda ake kira Wilayatul Faqih, wanda a ƙarƙashinta ne ya ba da damar cewa a iya yin sallan juma'a a yau dan larura, amma ba wai dan cewa ya kamata a yi din ba. Suna ganin a yanzu duk juma'ar da muke ɓata lokaci muke, sai an samu shugaba wanda duk duniyar musulunci ta masa mubaya'a ta ce shine shugaba. To shi yasa ake kiran su al-imamiyya, daga kalmar al-imam, ma'ana waɗanda suka mayar da samuwar imam ya zama ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci. Ana kiran su al-isna a shari'a saboda suna da shugabanni 12 wanda suka faro daga kan Ali bin Abi Talib har ya zuwa ga Mahadi wanda suke jiran fitowarsa nan gaba, wanda wannan shugabanni 12 kowane ɗaya daga cikin su ma'asumi ne baya kuskure. Shi yasa ake kiran su al-imamiyya al-ithna ashariya. Daga cikin aqidun Shi'a Al'imamiyya al'isna a shari'a, wadda ita ce ta kafa gwamnati a Iran na juyin juya hali ƙarƙashin jagorancin Khomeini, kuma wannan shi'ar ita ce take da sansani a Lebanon a yanzu haka. Kuna jin ƙungiyar Hezbollahi, wanda shi'a ce mai irin wannan ra'ayi wanda muke magana a kansa yanzu, kuma za mu faɗo wani ɓangare na aƙidojinsu. Akwai su a wani ɓangare na ƙasar Kuwait, kusan sun kai kashi 40% na adadin musulman Kuwait. Akwai su a wani ɓangare na ƙasar Saudiya, musamman a kudancin Saudiya, a wani yanki na Al-Ahsa, har ma akwai su a wani ɓangare daga cikin wato ainihin ƙauyukan Madina, akwai su a ɓangarori da dama a cikin ƙasar Saudiya. Sannan kuma akwai su a Syria, akwai su a Turkey, akwai su har a Jordan. Wannan ita ce Shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a. Kaɗan daga cikin aƙidojinsu, farko aƙidarsu game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin ya kamata mu san cewa me ake kira da suna sahabi, saboda sanin abin da ake kira da suna sahabi zai taimaka maka kan warware matsaloli da dama da shi'a za su iya jefa ka a ciki in baka san me ake kira da suna sahabi ba. Galibi idan an ce sahabi, mu tsammanin mu aboki, wanda kalmar sahib ba haka take nufi ba istilahin malamai. Abin da kalmar sahabi take nufi shine dukkan mutumin da ya tara sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ya zanto ya taɓa gamuwa da annabi. Sharaɗi na biyu, ya zanto ya yi imani da annabin. Sharaɗi na uku, ya zanto ya mutu bisa ga imani bai canja ba. Mutumin da duk ya tara wannan sharuɗa guda uku, mace ne shi ko namiji, ya zama sahabi. Wato su ne ake kira sahabbai: gamuwa da annabi, yin imani da shi, mutuwa bisa ga imani. Da a ce mutum zai gamuwa da annabi, da ya taɓa gamuwa da annabi sallallahu alaihi wa sallam ba tare da ya yi imani da shi ba, wannan ba a kiran shi da suna sahabi, kawai dan ya ga annabi. Da haka kaga Abu Jahil da Abu Lahab da sauran kafiran da suka yi zamani da annabi, suka zauna da shi gari guda, suka haɗa dangantaka ta jini da shi, wannan ba a kiransu da suna sahabbai tunda ba su yi imani da shi ba. Haka kuma mutumin da ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai taɓa ganin shi ba, shi ma ba a kiran shi da suna sahabi, matuƙar bai taɓa gamuwa da annabi ba. Don haka kaga Najashi, wanda ake kira Ashamatu, sarkin Habasha a lokacin annabi, ya yi imani da annabi amma bai taɓa gamuwa da shi ba. Gashi zamani ɗaya suka yi da annabi, har ma lokacin da ya mutu, labarin mutuwar sai riski annabi na Madina, annabi ya sa aka masa salatul ga'ib, ya ce da sahabbai, wani dan uwanku ya mutu a yau a gari kaza, ku tashi mu masa sallah. Daga Madina aka masa sallah, shi yana Habasha, yana Ethiopia. Amma wannan bai mayar da shi sahabi ba tunda bai taba gamuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma idan mutum ya gamu da annabi, yayi imani da annabi, sai dai kuma a ƙarshen rayuwarsa ya yi ridda ya koma wani addinin daban ba na musulunci ba, wannan ma ya kori kansa daga cikin jerin gwanan sahabbai, ba zai zama sahabi ba. Wannan sai ya ba mu damar mu gane ashe sahabi shine wanda ya tara sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda uku. Gamuwa da annabi, muna cewa gamuwa da annabi, ba ma cewa ganin annabi, saboda idan ka gamu da shi ko da baka gan shi ba ya wadatar. Don idan ka ce ganin annabi, to zai sa makafi daga cikin sahabbai wanda suka yi zamani da annabi suka yi imani da shi,